Wato al'ummar arewacin Najeriya, wallahi tallahi ya kamata mu waye, al'umma ya kamata a waye, mutane su san me yake musu ciwo a halin da ake ciki a ƙasarmu nan ta Najeriya. Ba mu da shuwagabanni, na rantse da Allah shuwagabannin Najeriya azzalumai ne, azzalumai ne mutuƙa gaya, sun kai maƙura a zalunci a yanzu. Ni gani nake anya a yanzu a duniya akwai ƙasar da ta kai ta, akwai wata ƙasa da ta kai shugabanninsu suka kai na Najeriya zalunci. Kuma sai Allah ya sa ya jarrabi talakawan Najeriya da su ma ba su san kansu ba. In mutum ya maka wani abin sai ya zamana kamar ƙwaƙwalwar dusa ce da shi. Tun duk irin wannan zaluncin da ake wa mutane a Najeriya. ‘Yan uwa, yanzu abin da zan kawo muku, za ku ji abin da zai ba ku mamaki na wani malamin addinin Musulunci a Najeriya wanda Ali Suwaga ya kawo, yake bayani akan irin yacca a ƙasashen waje irin yacce ake kyautata wa al'umma talakawa, musamman ma'aikatan gwamnati. To a Najeriya ma'aikatan gwamnatin ma kullum daƙile su ake, ana rage musu albashi, balle ta kai ga wanda ba aikin gwamnati yake ba. A ƙasar waje na a Sudan, duk da irin rikicin da ake fama da shi a Sudan, amma ma'aikacin gwamnati, malamin makarantar firamare, albashinsa a baya da malamin ya lissafa lokacin da ya je karatu makarantar, akwai wani ɗalibinsa ne wanda yake ya je karatu can yake samu yake koyarwa a firamare. Albashin malamin yana ɗauka a kuɗin Najeriya, kuɗinsa ya kai kusan 700,000, dala 500 ake bashi albashi, wanda a yanzu kuɗin ya fi haka duba da tashin dala. Kuma duk inda ya je siyayya, in dai zai yi siyayya a matsayinsa na malamin makaranta wanda yake koyarwa, akwai percentage da ake cirewa. Yacce ake cirewa ba siyar da abin ba haka ake siyar masa ba, akwai kuɗi ana rage masa kuɗi kamar duk yacce za ku ji insha Allahu. Duk abin da zai siya aina ne, idan misali ana sai da abu ₦50, to shi ba a 50 za a siyar masa ba. In ya nuna ID card ɗinsa za a siyar masa kamar ₦30. Kun ga akwai subsidy kenan, akwai tallafi, wanda mu nan Najeriya gashi tallafin aka cire, komai yayi tsada, komai ya tashi, ya tashi. Mu an cire tallafin kuma ba a ga inda tallafin yake tafiya ba, kuma ana ƙara ciwo ƙasa bashi. Kuma a haka wai mutane sai ka rasa ina tunanin mutum yake. A haka wai mutum yake fitowa yake cewa zai ƙara zaɓar wa'annan shugabannin idan ranar zaɓe ta zo. Ana ma wannan cuta, a baka kuɗin da bai taka kara ya karya ba, ka zo ka ƙaiƙaice kai su za ka zaɓa, kuma suna danna haƙƙinka da sauran batutuwa dai da malamin ya faɗa. Insha Allahu yanzu za mu kawo muku, za ku ji yacce Ali Suwaga ya kawo wannan malamin. Wallahi tallahi mutane mu waye mu farga fa. Allah ya kyauta, a saurara a ji.
Babban abin da shugabannin Najeriya suka samu sa'a da suka samu talaka tumakai, wannan shine babban daraja. Wallahi kullum ina musu congratulation. Na ga shugaba haka nake musu, wallahi ina ma murna saboda ka samu jago talakawa tumakai wanda ba abin da suka sani a rayuwarsu, ba su san 'yancin kansu ba. Ai bari in faɗa muku wata ƙa'ida ɗaya, kullum ina faɗa: duk lokacin da ba talaka ne ba suke ɗorawa ba ko su sauke, to ba za ku taɓa ganin daidai a siyasa ba. Amma wallahi ko ɗan banza ya san iya gama shekara 4 kuna da ƙarfi a Katsina State ku sauke shi, a majalisa ku sauke shi, a sanata ku sauke shi, wallahi sai ya dawo ya muku abin da ba za ku sauke shi ba. Amma in dai ɗorawa ake, nomination, in an zo zaɓe a yi biji-biji a ci, to kowa zai hau ya maka abin da kuka ga dama. Me yasa a New York Mamdani shugaban ƙasa bai san shi? Gabaki ɗaya masu arzikin America ba sa son shi. Yahuda gabaki ɗaya ba sa son su. Manyan mutanen New York duk ba sa son shi. Babban birni na farko a duniya ba kamar New York. Amma da talakawan New York suka ce sai shi a matsayinsa na musulmi, yau shine shugaban ƙasar.
Ba magana ce ta faɗa ba ko tashin hankali ta menene. Ba ma son ka, ga wanda muke so. Dukkanmu mun yi mobilization, zaɓen gabaki ɗaya haka zai yi. Ba wani talaka da zai zo ya ma zaɓen. Agent an cuce shi, kana fama wai agent ɗin APC, agent ɗin PDP, agent banza. Kana ta agent a banza tun 99 kake agent ɗin siyasu nan, har yanzu baka iya kyautar 20,000. Sakarai talaka, baka iya cin shinkafa basmati, amma kana nan kullum a akwati wai kana wai kai agent ne. Kawai sai ranar zaɓe a baka wata layar banza, ka zo kai ta koma kana dawowa, wai da ka gama waya ma ka daina ganin ɗan majalisar ko gwamnan. Shikenan an ga sai wata shekara 4 kuma a nemo ka ranar daren zaɓe, a baka 5,000 a rataya ma laya, ka zo kai ta hauka a gidan a unguwarku. Wannan fa su ne talakawan, su ne fa talakawan wannan. Duk wanda ka gani a gindin zaɓe talaka ne. ‘Yan aikin INEC gabaki ɗinsu talakawa ne. Security da ake aikowa da police da sojoji da DSS a kan duk talakawa ne. An cuce mu gabaki ɗaya, da agent ɗin APC da na PDP da na APGA da kowace tsiya ce ma, da ma'aikatan zaɓen da masu tsaron zaɓen da masu dangwala zaɓen, dukkan fa talakawa ne aka cuce mu. To don me za mu zo mu rinka faɗa a gindin akwati?
Suna da wuri.
Don me za mu rinka faɗa a gindin akwati? Shi yasa a wannan huɗu ba a Triumph na faɗa, kuma agent da yawa sun zo sun same ni da masu mobilization wanda ake ba kuɗi. Na ce daga yau ina muku nasiha har ga Allah, duk wanda aka ba atamfofi, aka ba shi taliya, aka ba shi kuɗi, aka ba shi abubuwa, ya zo ya raba ranar zaɓe, ka ajiye su a gida, ka zo ka dangwala zaɓen ka, ka koma kai zauniyarka. Kakka zata ka ci amana, ba wata amana da ka ci. A lahira ma ciko kake jira. Wallahi a lahira sai an ma ciko. Kar wani ya je ya amshi kuɗin wani ya zo ya wani yaƙi. Ku ƙyale zaɓe ya tafi smoothly yanda yake tafiya. Kowa ya fito ya zaɓi abin da yake zaɓe. In duk mobilizers na wanda ake ba kuɗi a karkara da garuruka suka riƙe kuɗin suka ki fitowa da shi, aka je aka yi zaɓen tsakani da Allah, duk wanda zai ci ma ya ci. Mu ba ma bakin ciki ka koma ko ka maimaita ko ka maimaita, ba ruwanmu da kai. Amma dai a ƙyale mutane su zaɓe. Talakawa, ku daina taimaka a zalimai. Kakkai faɗa da ɗan uwanka a rumfar akwati, kakkai sai ƙuri'ar wani, rishuwa ce. Duk malaman musulunci yanzu sun yi ittifaki cewa sayan ƙuri'a, canza mutum ra'ayi ka baki kuɗi, rishuwa ne. Manzo Allah ya ce la'anar rashi wal murtashi. Arrashi suka ce shine wanda za a zaɓa, al murtashi shine wanda aka ba kuɗi yayi zaɓe. Allah duk ya tsine musu. Dan me zaka shiga tsinuwa Allah? Kuma ka tsani dangwala zaɓe amana ne, shahada ce da amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man walla rajulun ala isaba wa huwa yajidu fi tilka al-isaba man huwa arda lillahi minhu faqad khana Allah wa rasulahu wa jama'atal mu'minin. Duk wanda ya zo zaɓe sai ya zaɓi wani mutum, yana ganin wannan mutum akwai wanda ya fi shi cancanta, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci mu'minai. Don haka wajibi ne mu dage akan dugut na a'iliya, family, ai yan gidanmu duk yan kaza ne, ya zan bayar da su? Dole ka dage na ƙabila, ai ɗan Bahaushe ne, ga wannan Inyamuri ne, wannan Bayarabe ne, wannan kaza ne, kawai waye cancanta. Alhizbiya, ai ƙungiyar mu ta Izala ko Tijjaniya ko Kadiriya ga abin da ta ce, ba ruwanka. A wajen Allah ba za a tambaye ka ba ƙungiya ta ce ko waye ce. Duk waɗannan abubuwa mutum kawai yayi zaɓensa domin neman yardar Allah. Domin lokacin da ka dangwala, abin da kake cewa, ya Allah, a duk 'yan takarar nan na shaida wannan shine mafi cancanta. Wa aqimu shahadata lillah, Allah kuma ya ce ku tsayar da shaida domin Allah. Malam ɗalibin da ya tarye ni yake yawo da ni, wani Dr. Juma'a, mun yi University of Khartoum da shi, ina zuwa na neme shi muka haɗu, yake yawo da ni a mota. Malamin firamare ne. Da na tambaye shi nawa yake ɗauka, wallahi azim dala 400 yake ɗauka wajen over a lokacin muka buga 780,000 na Najeriya. Malamin firamare. Kuma me ya ce mana? Me ya ce mun kuma ba ma wannan 780 ba, ya ce kaga wannan ID card ɗin nawa? Ya ce ina da 50% discount.
Duk kantin da na je zan sayi abu, in 50,000 ne, 25,000 zan saya. Haka malamin firamare, malamin sakandare, malamin jami'a, sojoji, 'yan sanda, biyar ɗin nan haka aka gwamnati ta musu discount. Kawai in na zo wannan kantin na saya, aka ce abu 100 ne, zan ba da ₦50, ya rubuta, ya yi photostat ɗin ID card ɗina, ya rufe. Ƙarshen wata kai gwamnati ta cika rabi rabin da waɗannan mutum biyar ɗin suka ci. Ina zuwa na sauka a airport, na yi haka, na cewa wanda ya tare ni, wifi nike nema, da Allah ba ni. Ya ce a ba ni layi don in saka, ina so in faɗa mutanen gida. Ya ce kawo wayarka. Yana zuwa ya danna mun wifi. Ya ce to ai mu a nan gun ga connecting nan, zaka je ka kai ta yi.
Kyauta.
Data kyauta. Na je na yi ta yi. Malam, idan har baka fita ga da Najeriya ba, waɗannan azzaluman shugabannin da yawa daga cikinsu za su ci gaba da cutar ka, kaga kamar wani abu suke, ba abin da suke mana sai cutar mu. In ka ga ruwa mai kyau a gidansu ne, gida mai kyau nasu ne, mota mai kyau nasu ne, ba su da buƙatuwa. Kullum abin da nake faɗa, da yawa daga cikin shugabanninmu ba su da buƙatuwarsu da Najeriya sata kuɗin Najeriya. ‘Ya'yansu ba ruwansu da primary university a Najeriya, ruwan gidansu ba ruwansu da na reka na Najeriya, wutarsu ba ruwansu da NEPA, an kawo ko ba a kawo, matsalar su ce. Suna da solar su, suna da injin su. Asibitin su ba ruwansu da asibitocinmu. In dai kaga sun buƙaci Najeriya, so sata kuɗinmu shine buƙatar su ga Najeriya kawai. Shi yasa ƙasar ta shiga cikin wannan abin da ya faru, shi yasa muka shiga cikin mummunan rashin tsaron nan, muka shiga mummunan komai ya lalace, ilimi ya lalace, muka shiga cikin talauci da yunwa. Wallahi duk wannan ba yin Allah bane ba. Awwalan da farko mu ne muka caza shi, kuma Allah dama ba ruwansa. Wa man kana fi dalalati falyumdil lahu rahmanu madda. In ka ce iskanci za ka yi da rashin mutunci, Allah sai ya buɗe ma hanya, sai ka yi liyahmilu dan ka ɗauki zunufin ka cikakke. In ka ce daidai za ka yi, adalci za ka yi, sai Allah ya taimaka ma a yi adalci, a yi daidai. Kullum abin da nake cewa shugabanninmu kuma ne yanda Saudiya da sauran ƙasashe suka yi mana: ku ba mu wuta 24 hours, ku ba mu ruwa, ku mana hanyoyi, ku gyara education ɗinmu, ku gyara tsaronmu, ku gyara asibitinmu, ku gyara abinci da komai ya zama lafiya. In ya so ku yi ta cin kuɗin, mu mu yi zaman mu dai, ba ruwanmu. ‘Ya'yanka za su je makaranta su dawo, ka je asibiti ka samu magani, ka kwanta lafiya, kana da wuta 24 hours, duk wani mai tsaro zai, mai aikin hannu, mai ƙoƙari zai yi. Ku kuma rarar ku je ku yi ta cin biliyoyin rarar. Amma sun ƙi mana wannan. Muna cikin talauci na bala'i, yunwa ta bala'i, rashin tsaro na bala'i, kullum kisa ake. A wannan sati biya yanzu a Katsina mutum nawa aka kashe? A Jinkan shi, a ina ne? Tun ana kisan kana kirgawa ma sai ka daina kirgawa. Me yasa mutanen nan ba za su ji tausayin mu ba, su kiyaye mana haƙoƙinmu? Me yasa za mu rayu cikin ƙasƙanci? Me yasa za mu yi irin wannan rayuwar? Wallahi tallahi, musulunci da muke ɗauke da shi bai yarda da rayuwar ƙasƙanci ba da irin wannan halin da muke ciki. Shugabanni, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya kiyaye daga cikinsu, ba abin da suka sani. Solution ɗin ƙasar, da yawa daga cikin shugabannin ka zaunar da su, wai ya za a bi a warware matsalar, zai ce ma ni ma ban sani ba. Saboda ya tafi ya zama gwamna, ya zama minista, ya zama shugaban ƙasa, ya zama sanata, ya zama rep, ya zama ciyama, ya zama ɗan majalisa, ba wai a zuciyarsa ba dan ya warware matsala, kawai dan ya samu kuɗi ya zama. Sai wanda Allah ya kiyaye daga cikinsu. Da haka matsalarsa ba wai matsalar da ake fama ba, me na samu kafin in tattara na yanawa in ci nima. To da wannan ya za a yi ƙasa ta gyaru? Mun rasa shugabanni na gari.
Shugabannin masu mulkinsu da 'yan adawarsu. Masu adawa a Najeriya, da yawa daga cikin masu adawa a Najeriya ba don mu suke adawa ba, don su samu mulki suke adawa. Wannan shine babban kuma tashin hankali. Wai duk bala'in nan da ake ciki da talaucin nan na ba gaira ba dalili da aka samu, rayuwarmu da ta zama kunci, duk kuɗinka yanzu in dai baka shiga can cikin target na ɓarayin ba, kana jan mota kana kallon maleji. An gama da talakawa na ƙasa, yanzu na tsakiyar ne ake mutsitsike mu. Tuni daman shi na ƙasa wannan tuni sun zama gari, an gama da su, an niƙe su. Yanzu fa waɗanda ake niƙewa a ƙasar nan ɗan tsakiya su ake niƙawa. Yanzu duk satin duniya sai na ma shan man 70,000 a motata, kuma na taƙaita zirga-zirga ta. Ta ina za ka yi? Da a lokacin muna zaune a Mai Aduwa, Daura, Zango, wallahi na san lokacin a Mai Aduwa kankana mutum zai saya, mota zai bugo ya zo Daura ya sai kankana. Wallahi abinci yake so ya ci sai taho balangu mai kyau, sai ce Daura zan yi, kawai kick ɗin mota. Yanzu sai ka tafi tun daga Daura ka je har Mai Aduwa. Dil Talata irin yau sai na je karatu, sai ka ga baka ga furaben mota guda biyu ba, sai keke napep. Kowa ya ajiye motarsa, ba za ta hayu ba. Ba wani ma'aikacin local government da zai iya hawa mota ko babur, ba wani ma'aikacin firamare da zai iya hawa mota ko babur, ba wani. An tafi permanent secretary, in dai albashin shi, wallahi bai iya hawa mota a ƙasar nan, sai dai ci kuɗin mutane. Rayuwa haka ta ƙazanta. 30,000, in faɗa muku, a baya nake zuwa wani shago in ɗau buhun shinkafa biyu, in ɗauki jarkan mai, in ɗauki makaroni biyu, in ɗauki taliya biyu, in fito da su da kuskus guda ɗaya, har a bani canji. Yau da 300,000 in na shiga wata wannan sayayya. Wannan wasu irin al'umma ne? Wannan ba mu kai a tausaya mana ba dan Allah, ba mu kai a tausaya mana. 'Yan adawa su ce halin da ake ciki mu ba option ɗinmu ba, wa zai shugaban ƙasa, wa zai mataimaki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. Jama'a, kun ji fa abubuwan da yake faruwa. Kun ji abin da wannan malamin, Malam Abdulmuɗallaf, ya kawo akan batutuwan da yake faruwa. Ni ba inda na ji na fi ƙara raina, ya ƙara sawa na ƙara raina shugabannin Najeriya, na tabbatar da duk inda zalunci ya kai sun kai, wanda ma nake gani ni fa a duniya a yanzu ni dai ban ga shugabannin da ya kai na Najeriya zalunci ba. Ku duba fa Sudan, magana da malamin ne akan zuwansa Sudan, da ya haɗu da ɗalibin da ya dinga ɗaukarsa a mota suna kewayawa, wanda ya shi wannan ɗalibin ya samu koyarwa a makarantar firamare, wanda ku ji albashin da ake ba malamin, kuma ku ji irin subsidy ɗin da aka sa musu, irin subsidy ɗin da aka sa musu. Duk abin da ka je siye a ƙasar, musamman in kana ma'aikacin gwamnati, to ana rage ma, ba za a siyar maka da abin nan ainihin abinsa ba sai an rage kuɗi duk wata. Kuma gwamnati tana wannan ragin da aka yi maka, to gwamnati fa tana mayar da masu mayarwa da wa'annan masu siye da siyarwa kuɗinsu na abin da suka rage maka. Najeriya fa, Najeriya fa, ku duba mu yanzu a Najeriya a halin da muke ciki: bandits, Boko Haram, tsadar rayuwa, cire tallafi, an cire tallafi ta kowane ɓangare. Yara, mutum yanzu makaranta tana gagarar yara, a kai abin da za a ci a ciki ma yana gagarar mutane, bare a ce wai a zo ga makaranta abin da za a ci a sha a ilimi. Ku ji abin da ma ba shehin malamin ne ya faɗa da wanda Ali Suwaga ya kawo da sauransu. Amma a haka mutum sai ya zo ya zaƙe ta ƙarƙare wai ya ce wai su wa'annan mutanen zai ƙara zaɓa. Wallahi tallahi, idan ba mu tashi talakawa mun yi wa kanmu karatun ta natsu, mun san inda dare ya mana ba a Najeriya, wallahi akwai matsala.
Allah Ubangiji ya sauwaƙe mana, ya kawo mana ɗauki akan waɗannan abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Ka ba mu shugabanni na gari. Allah, duk wanda zai zo ya zalunci al'umma, Allah ka kau da shi, Allah ka kau da shi, kada ka ba shi mulkin Najeriya. Mu ma kuma Allah ya shirye mu, ya ɗora mu akan hanya ta madaidaiciya. Amin. Assalamu alaikum.